Masu kallon, barkamu dawo daga hutun rabin lokaci, da fatan kun sha ruwa kun ɗan sarara domin ci gaba da sauraron tattaunawa da muke da Sheikh Yusha Hanafi Jibril. Malam, muna sake maka maraba a cikin wannan shiri.
Malam Habib, barka da dawowa hutun rabin lokaci.
Malam, kafin je hutun rabin lokaci ka ja bayani ƙwarai da gaske, malam, mai tsoratarwa, mai jawo hankalin al'umma akan kima da daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka kawo misalai har muka gintsa wancan shirin akan ranar gobe kiyama Allah zai tara mutane baki ɗaya musu hisabi, wanda wannan ke nuna yana da cikin abu ɗaya daga cikin abubuwan da suke nuna daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala da ƙudura da ƙima na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam, mai tambaya zai ƙila zai tambaya cikin masu kallo ya ce to malam, ya mutum zai yi, wasu hanyoyi kamata mutum ya bi wanda kullum zai dinga jin ƙima da daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin zuciyar shi? Saboda kamar yadda ka yi magana a baya, shaiɗan sau da yawa kan zo ya ja hankalin mutane, ya yaudare su da sauransu. A su malam, me mutum ya kamata ya dinga yi domin ya zamanto kullum yana jin wannan ƙima da daraja na Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin zuciyar shi, ya kasance kusa kusa da Allah Subhanahu wa Ta'ala?
To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan tambaya da ka yi, Malam Habib, dole ne ya kasance mun halarto da wannan ma'anan. Don lokaci za a yi mutum wa'azi a zaburar da shi ya tuna da wani abu, amma daga baya kuma sai ya manta. Girman Allah Subhanahu wa Ta'ala abin da ake so ya zama halarce ne ko da yaushe a cikin zuciyar mutum, baya mantawa da shi, kullum yana cikin tunanin shi.
No.
So da haka dole ya kasance mun sanya wa kanmu wasu hanyoyi ko kuma wasu abubuwa da za su taimaka mana wajen cewa mu dinga tuna Allah Subhanahu wa Ta'ala da sanin girman shi ko da yaushe.
No.
Farko, addu'a.
No.
Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya maka. Kuma daga cikin addu'o'i da ake yi ko da yaushe a cikin sallah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, wato ƙoƙarin Allah Subhanahu wa Ta'ala ya shiryar da kai, shiryar da kai zuwa ga wannan al'amari mai girma na sanin girman Allah Subhanahu wa Ta'ala.
No.
To idan ka maida al'amarin ka zuwa ga Allah, ka dinga roƙon shi, shi kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala zai shiryar da kai zuwa ga irin wannan abu. Na biyu shine abin da muka ambata, kasancewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadanka da kake yi ba ƙaruwa ƙara Allah da komai take yi ba, saɓonka bai rage komai.
No.
To wannan zai sa kasancewa wannan wanda ya ce a bauta mashi ba wai buƙatu kai amfanin kanka ne kai, ba amfanin shi ba.
Wannan shi ma Allah yana faɗa yake ce misali kamar abin da ya shafi abin layya, wal budna ja'alnaha lakum min sha'rin lakum fiha khair fadhkuru smallahi
Lan yanala Allah luhumuha walakin yanaluhu taqwa minkum.
ila
Tsoron Allah da zaka sa cikin da girmama Allah Subhanahu wa Ta'ala cikin ya baka umarni kai, to yana daga cikin abin da zai sa ka san azamatul Allah azza wajal da girmama Allah ya zama a cikin zuciyarka ko da yaushe.
No.
So don haka idan mutum ya san wannan, sannan sanin wato mala'iku waɗanda suke bauta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, waɗanda mala'ikun nan ba sa ƙosawa da bauta wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da yi mashi ibada, da yi mashi tasbihi da adadinsu, wannan yana bijiro da cewa ka san Allah Subhanahu wa Ta'ala yana da girma da matsayi. Kasancewa Allah Subhanahu wa Ta'ala ko da yaushe wannan ranar da muke gani da hasken da muke gani da duhun da muke gani ni'ima ce ta Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ya ga dama yawai zai iya tsayar da ita kuma ta tsaya, shi kenan. Yana daga cikin abin da zai sa mutum ya san girman Allah Subhanahu wa Ta'ala shine ya duba cewa ba wani abu na ni'ima da yake a ciki face Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mashi.
Yeah.
So dole ka girmama wanda yake maka ni'imomi irin wa'annan tun baka komai ba. Wallahu khalaqakum min butuni ummatikum la ta'lamuna shay'a. Duk wani ilimi, duk wani Farfesa da zaka zama, kasancewa da baka san komai ba, haka ka fito daga cikin cikin mahaifiyanka, amma yanzu Allah Subhanahu wa Ta'ala ya baka wannan. To wa'annan ni'imomi, yau ka tashi ka samo abinci, ka ciyar da iyalanka, ka ba yaranka, ka biya musu kuɗin makaranta, ka yi kaza, duk wannan wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. To daga Allah Subhanahu wa Ta'ala wa'annan ni'imomin suke. To idan dai kana tuna cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala wato shi ke ba da wa'annan ni'imomi, to za ka ƙara girmama Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin zuciyanka. Cikin abin da zai ƙara sa maka girman Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma cewa dole mutum ka tsayu akan tunanin wannan ni'iman shine ni'iman musulunci da kake cikinta. Kai musulmi, ka ji cewa Akwai addinai sama da 100,000 ko miliyan a duniya. Dukkansu Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana ba ruwan shi da su. Ya faɗa mana guda yake buƙata, guda ya yarda da shi, inna dina inda Allahil Islam.
Kuma Allah ya saka su.
Kuma Allah ya shiryar da kai sa ka a cikin su ba tare da roƙo ba, ba tare da wata wahala ba, ka zo ka ga ka shiga cikin wannan musulunci. To wannan yana ƙara sa ka san cewa girman Allah subhanahu wa ta'ala da darajar shi, kuma ka ƙara dogewa akan bauta mashi.
Wannan ne daga ciki malam, kamar akwai sanin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana kallon ka duk abin da kake, duk motsin da kake yana kallon ka.
Wato wannan ba abu a ƙaramin shi yasa Allah ce in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu ya'lamuhu Allah. Ko kuma a wata aya in tukhfu ma fi in tubdu ma fi in tukhfu ma fi sudur aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah. Duk abin da ke cikin zuciyanka ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, ya'lamu sirra wa akhfa. Shi ke sanin abin da ke sirri da wanda ya fi ɓoyuwa daga sirri. Ba wani abu da za ka yi face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya san da shi, yana sane da shi, kuma ya san abin da kake, kuma ya san me yasa ka yi shi. Za ka iya mun ƙarya, za ka iya faɗa mun cewa no kai kaza yasa ka yi, amma alƙast abin da zuciyarka ta ƙulle Allah ya san ta. Lokacin da za ka ƙyafta ma wani ido ka ba shi wani signal ya yi wani abu, duk sauran mutane in sun kai miliyan ba san me ka yi ba, kai kaɗai daga kai sai shi kuka sani kuka yi wannan signal ɗin. Allah ya ce ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur. Su da haka wannan ba ƙaramin abu ne da zai sa mu san girman Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai sa mu samu natsuwa. Sannan daga cikin abin da zai sa mu san girman Allah subhanahu wa ta'ala, komai mulkin Allah ne, komai nashi ne. Idan za ka nema, ka nema wurin shi. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cewa in yamsaska Allahu bi dhurrin fala kashifa lahu wa yuridka bi khairin fala radda li fadli aw wata aya. Don haka idan Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe ka da wata falala, dole ne sai ta same ka bayan da za a yi wani ko ce maka. Haka idan ya nufe ka da wani shari ko wata cuta ko wani rashin lafiya, sai ya same ka. To idan ka san hakan, za ka samu cikin natsuwa, saboda komai ka san ya zo maka daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala ne. To bugu da ƙari kuma ka san Allah subhanahu wa ta'ala ɗin nan da ya same ka shine ahkamul hakimi, ya fi kowa sanin hikima da abin da ya dace ya same ka. Ibn Qayyim na faɗin wata magana mai matsayi mai daraja, yake cewa da za a buɗe wa bawa gaba ɗaya ƙaddarorin da aka ƙaddarto mashi, sai aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa mashi wannan, ko shi ba zai zaɓan ma kanshi sama da wannan da Allah ya zaɓa ba.
La ilaha illallah. Wani mutum yana tunanin cewa ba wanda ya kai shi san kanshi.
To Allah subhanahu wa ta'ala in ka kashi rashin lafiya, idan hatsari ka yi, idan ɗanka aka ɗauke, idan matarka ta mutu, idan ɗan uwanka ya rasu, idan me ya faru da kai, gaba ɗaya duk matsalolin nan da za su iya samun ka wanda kake ganin cewa bala'i ne, kasancewa wannan abin shi ya dace da kai a wannan lokacin. Ba ka da wani abu da ya fi dacewa sama da wannan, saboda kai tunaninka ƙarami ne. Kai kana ganin nan ne kawai, kana son ka ji daɗi da mahaifinka yana nan. Shi yasa a ƙasa Annabi Khidir da Musa, me ya faru lokacin da ya kashe yaron nan? Ce za ka kashe yaro lafiya ƙalau, ba abin da ya yi, kuma yaro bari innocent, bai san komai ba, bai da wani matsala a rayuwa. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya tashi bayani akan dalili, sai ya ce wannan yaron kafiri zai zama, kuma iyayen shi suna son shi, muna gudun ya zama mashi fitina, ya zama musu fitina su yi wuta, gwara shi a kashe shi. Idan aka kashe shi bai da laifi yanzu, kaga ba wutan zai ba, su kuma a ba su wani kai wanda ya fi daraja da nagarta da biyayya gare su, sauna lafiya.
Su kuma su zauna lafiya. Eh. Wasu a lokacin tunda ba su san hikimar Allah ba su shiga damuwa.
Za su ga cikin damuwa. Su ba wata hikima da ta fita Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana cikin abin da zai ƙara sa mana girma da girmama Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan idan girman Allah subhanahu wa ta'ala ya cika zukatanmu, to bayan da za a yi wasu lafuzza da suke fitowa daga bakin musu fito. Mutum za ka je yana addu'a kamar yadda na faɗa da a wani majalisi cewa ya zo ya ce shi me yawa Allah bai mashi kaza ba, shi ya roƙa Allah ya kaza, to shi yanzu ma me za a yi kaza.
Eh. Tana da munanan maganganu, subhanallah.
Irin waɗannan maganganu waɗanda ba su dace da matsayi da daraja da kima ta Allah subhanahu wa ta'ala ba. To kuma da yawan su suna iya fitar da mutum daga musulunci.
Don faɗin wata kalma wadda take nuna tawaya komai ƙanƙancinta ga Allah subhanahu ta'ala yana iya fitar da mutum musulunci. Saboda shi Allah subhanahu ta'ala yana da cikakkiyar kamala wadda ba tawaya da ita ko to duk lokacin da ka yi tunani na akwai wata tawaya ga Allah subhanahu ta'ala, ko tawaya ta yayi ba daidai ba, ko yayi zalunci, to mutum zai iya faɗawa cikin wato abin da yake kafirci. Su don haka abubuwan da za su samu dinga jin girman Allah subhanahu ta'ala da matsayin Allah da darajar tashi ba kamar waɗannan da muka ambata, sannan da karanta Ƙur'ani cikin tadabbur, wato mutum ya dinga lura da ayoyin Allah subhanahu ta'ala, ba karanta kawai.
Ba karanta an kawai malam, misali a tsaya da karanta ayoyi. Na'am.
Mutum musamman wanda Allah subhanahu ta'ala ya sa yana fahimta larabci, to ya tsaya ya dinga fahimtar in Allah ya faɗi saƙo me ake so a isa. Kai har wanda bai jin larabci, ni nakan sha faɗan cewa tadabbur ba lalle ba ne yana da alaƙa da sanin ma'anan kalmomi.
Da ma'ana, na'am, na'am.
Saboda ka ji cewa wannan sautin da ake karantawa magana ce ta Malikul Muluk, Allamul Ghuyub, ya turo wani saƙo zuwa gare ka kai kanka, yana faɗa maka wani saƙo ko da baka san abin da saƙon ne yake ɗauke ba, ya kamata zuciyarka ta girgiza.
Kuma da kai yake na'am. Kuma wannan sai
Dalilin da kuma akan wannan cewa Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa duk da duwatsu ba sa magana, duk da duwatsu ba sa ji, duk da duwatsu ba su da yare, amma ya ce lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah.
na'am. Eh. La ilaha illallah.
Kenan tsoron Allah subhanahu ta'ala da ke cikin ƙwayoyin Qur'ani ba lalle ba ne yana buƙatar sai ka yi me, sai ka san ma'anoni na larabcin shi. Don da haka ne da ba a ce ina aka saukar da dutse zai yi khushu'i ba. So don haka idan ka kaddarta ka dinga hakaito cewa ga saƙo nan daga wanda ya fi kowa, sarki wanda yake ya jagoranci kowa, an roto zuwa gare ka kuma kai yake nufi, kai karan kanka ake faɗa wannan maganar kana jinta, zai zaburar da kai, zai san girman ka san wannan girman saƙon da ya zo wajenka, kama shi hannu biyu biyu da rungume shi. Yanzu inda za a ce wani shugaban ƙasa ya turo wani saƙo, aka ƙwanƙwasa gidanka aka baka wannan saƙon, ka buɗe ka ga cewa da Chinanci ne, amma kai aka turo ma, sannan baka san me ke ciki ba.
Na'am. To. Eh. Mm.
Shin na za a maka azaba ne, za a kashe ka, an baka wani abu ne?
Mm.
Farko girman wannan saƙon za ka riƙe shi da gangan har ka samu wanda zai fassara maka shi. To girmama Ƙur'ani, karatun Ƙur'ani da girmama Ƙur'ani zai baka, domin ka san saƙo ne daga Ubangiji kai tsaye.
Allahu akbar.
So in kuma ka san ma'anan shi, sanin saƙonni da bayanai da Allah subhanahu ta'ala yake faɗi tiryan tiryan na al'ummomin da suka gabata da yanda da su da hanyoyin tsira da ya tsara muna da abun da ya ja mun da ya sa mu lura da kaza da kaza, wannan yana ƙara sanin girman Allah subhanahu ta'ala.
Ma'ana na ganin daga ciki akwai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke ba da lada akan ayyuka. Misali ninka lada kuma ya ba mutane wanda suka yi laifi zunubai. Da yadda kuma yake yafewa idan aka yi laifi za a rubuta masa ya ɗauki lokaci. Duk tausayi na Allah subhanahu wa ta'ala domin bayansa su kusance shi da sauransu.
Su kusanci ƙwarai.
Wannan duk abubuwa suke nuna matsayin Allah subhanahu wa ta'ala da suke sa zuciya kullum ya kasance yana tare da Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ana ta nuna cewa lokaci ya yi a gurguje cikin minti ɗaya.
Kafin zan ɗan buga wani misali, a wata rana wani ɗan uwa ina magana da shi sai faɗi wata kalma da ta so samun zuciya ta dake ni,
Na'am. Na'am.
da nake ce mashi kai Allah subhanahu ta'ala halimu ne, ci irin zunubin da ake yi da kaza da kaza, kowa na kaza, amma ya ƙyale. Sai ya buɗe baki ya ce mun shine girman.
La ilaha illallah.
Na'am, shine girman.
La ilaha illallah. La ilaha.
Ka buga misali a gidanka, idan aka ce yara suna wasa su karya maka nan suka, in kai mutum ne mai girma mai kaza, ba za ka damu da wannan ya aikata yara ba, za ka kau da kai gare su don kai akbar min hada.
Allah. Ka fi wannan.
Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya zama halim. Halim, haƙurin da bai da iyaka.
La ilaha illallah.
In ba haka ba, ka saba mai, mutum ya shiga ya ɓoye ya yi zunubi, sawa'un wani irin zunubi ne, ya saci kuɗi, ya yi zina kaza, ya fito ba wanda ya sani, kuma ya nemi abu wajen Allah kuma ya bashi abinci, ya bashi kaza.
La ilaha illallah.
Saboda shi azim ne. In ba azim ba, ba wanda zai yi wannan.
Sa suke ma Allah kira suke ce tuta'u fatashkuru wa tu'sa fataghfir.
Na'am, Allah subhanahu ta'ala ya dace da mu, ya muna jagora.
Allahu akbar. To Allah ya saka alkhairi malam. Amin, Allah saka, Allah saka alkhairi, Allah.
Allah kuma ya ba mu ikon kusantan shi, ba mu ikon bauta mishi da sanin kiman shi da kuma darajar shi. Allah ya saka maka da alkhairi, malam. Masu kallon mu, Allah kuma ya saka muku da alkhairi, da fatan ku amfana da abubuwan da malam ya bayyana mana. Ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair.